Ka tuna Abdurrahmanu bin Auf, ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, goma nan da aka ba certificate na aljanna tun a nan duniya. Ka tuna Abdurrahman shine na biyar a cikinsu.
Allahu Akbar.
Kuma ciki shine yana cikin shidda ɗin da Umar ya bari, ya ce duk wanda aka zaɓa ya shugabanci musulunci bayan shi ya cancanta, yana daga cikinsu.
Allahu Akbar.
Lokacin da aka kawo mishi abinci nau'i daban-daban aka aje mishi, ya dubi abincin nan, ya ga irin abincin da aka tattana da mishi na alfarma, sai ya fashe da kuka. Ya ce a lokacin Annabi mun kasance cikin yanayi na wahala. Wane ya yi shahada a lokacin Annabi bai taɓa ɗanɗana abin da ake kira daɗi ba. Wane ma da ya mutu aka ɗauka gawar shi wajen yaƙin Uhud, bai mallaki komai ba a duniya sai hijabin da ke ga jikin shi, wanda idan an jawo an rufe fuskar shi sai ƙafafuwan shi su bayyana. Idan an rufe ƙafafuwan shi sai fuskar shi ta bayyana. Idan an rufe kanshi ƙafafuwa su bayyana. Aka faɗa ma Annabi, Annabi ya ce ku rufe kanshi da ainihin wannan marufin, sa'an nan ku rufe ƙafafuwan shi da ciyawa. Haka Allah ke son ganin bawan shi.
Allahu Akbar.
Wannan yasa Abdurrahman ya kasa cin abincin da aka kawo mishi gabaki ɗaya, ya fashe da kuka, ya miƙe ya tafi.
Allahu Akbar.
To mu da muka miƙe ƙafafu a cikin duniya ba mu san komai ba face jin daɗi, shin waya za mu gamu da Allah? Sa'annan idan an yi busa a cikin ƙafo, abin ban mamaki kuma abin tashi a hankali, za a kira Annabi Adam kamar yadda hadisin Bukhari ya tabbatar. Allah zai kira Annabi Adam ya ce, ya Adam, ka fitar da rabon wuta daga cikin ‘ya'yanka. Annabi Adam ya ce, ya Allah, menene rabon wuta? Ya ce cikin kowane mutum 1000, mutum 999 su ne rabon wuta, mutum ɗaya ne rabon aljanna. La haula wala quwwata illa billah. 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 ‘Yan uwa musulmi, mu duba cikin kowane mutum 1000, mutum ɗaya ne rabon aljanna, mutum 999 rabon wuta ne. Mu kalli irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wannan lokacin shine lokacin da mutane za su riƙa tashi, mutum ya tashi ya faɗi kamar wanda ya sha maye, wa mahum bi sukara, alhali ba mayen suka sha ba. Lokaci ne da mace za ta yi naƙuda ta haifi abin da yake cikin cikinta, ta take shi ta wuce, ba ta san ta haife shi ba.
Allahu Akbar.
Wallahi yini ne na tashi hankali. Sai ka duba yanzu an game mutane, ga su Abubakar, ga su Umar, ga manya-manyan sahabbai, ga manya-manyan bayan Allah na gari. An ce a fitar cikin kowane 1000 a fitar da ɗaya ya shiga aljanna, mutum 999 su kuma su shiga wuta. Shan kai ya za ka kasance? Duk da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin ya ajuji da Majuju ne, shin waye sani ko mu ne ya ajuji da majujin ma? Malamai sun tabbatar da ya juji wa Majuju min waladi Adam, suna cikin 'ya'yan Annabi Adam. To waye sani ma, kila ko mu ne. Akwai wani sabo da ake aikata ma Allah wanda ba mu aikatawa? Akwai wani sharri wanda wasu ke aikatawa jiya wanda ba mu aikatawa? Yaushe ne duniya ta fi cika da laifufuka da sabon Allah kamar wannan lokacin? Babu sadda ake shan giya irin yadda ake shan ta a yau. Akwai kamfani sama ga 920 waɗanda suke operating na giya kurum. Kamfani huɗu na giya suna sayar da litocin giya sama ga lita biliyan 80 na giya cikin shekara ɗaya. Yaushe ne ake yawaita zinace-zinace a duniya sama ga wannan lokacin? Yaushe ne tsiraici ya yawaitu kamar wannan lokacin?
Yaushe ne ake luwaɗi irin na wannan lokacin? Yaushe ne ake sata irin ta wannan lokacin? Yaushe ne ake zubar da jinai irin na wannan lokacin? Yaushe ne ake cin dukiyar maraya irin wannan lokacin? Yaushe ne ake cin dukiyar masu rauni, talakawa, irin wannan lokacin? Yaushe ne ake saba ma Allah kamar wannan lokacin?
Allahu Akbar.
Wallahi ba mai sa'an lokaci ba. Ina ma a ce Allah ya yi mu lokacin su a Siddiqul Akbar. Kama muna fuskantar mutuwa, amma kuma ba mu ganinta. Babu lokacin da ake yawaita mutuwa, wanda ake yawan mutuwa cikin shi irin wannan lokacin. Sama ga dubun su mutu. A duniyar kuma sai ƙara kwararawa take yi. Mun fito cikin kwanaki waɗanda suke da sauran alkhairi, mun dumfari ayyamu Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar. Mun fuskanci kwanakin Dajjal, kwanaki nan musiba, kwanakin da mutum zai shuɗe ga makabarta ya dubi kabari ya ce ya laita ne kuntu makana sahibi hazal kabri, ina ma a ce na kasance a cikin wannan kabarin. Lokacin da duniya za ta cika da laifi nau'i daban-daban, lokacin da bala'o'a za su fuskanta duniya ta fuska daban-daban, wanda su kansu turawan ma waɗanda rayuwar duniyar ita ce suka sama gaba. Yanzu kukan da suke yi, ya kamata a je a nemi wata duniya, wannan ta kusa ta tashi. Wallahi labarin da suke, wannan ta kusa ta tashi. Akwai abin da suke kira solar storm da solar wind, waɗanda suka ce rana tana huro wani irin tururi, tana huro wani irin harshen wuta, kuma tana kusa ga ta sake huro shi ga duniyan nan da muke rayuwa a cikinta. Suna kallon cewa yanzu duniya da nan zuwa kila wuraren shekara ta 2059 ba mamaki a sake heso wannan abin. Suka ce wannan abin an heso shi a shekara ta 1895, solar storm ya zo ma duniya lokacin babu na'urori, don shi na duniyar ta tafi lafiya lau. Idan ko aka sake huro shi a yanzu, dukkanin wayoyin lantarki da inda ke amfani da lantarki, wannan wurin zai shiga matsala. Motoci ga baki ɗaya za su halakar da waɗanda ke cikinsu. Ayo abubuwan wuta ga baki ɗaya za su tsaya. Duniya za ta shiga cikin wata temperature mai matuƙar zafi wadda duk da ƙarfe su yanarki. Don haka suka je bari a je masu je a nemo wata duniya, ko kuma wannan duniyar saboda wa'yan gabala'o'an da sun ka fuskanto ta, bari a samu wata dubara da za a yi a ɗauke ta daga inda take a mayar da ita wani wuri. Haka suke tunani.
Allahu Akbar.
A ɗauki duniyar daga inda take a mayar da ita wani wuri. Abin da suke faɗi fa kenan. Domin ko bala'in da yake fuskanto ta ba zai bar ta ba. Don haka ko Allah ya rayar da kai a ce ya baka shekara 1000, to wallahi za ka shaidi ayyamud dajjal ɗaya ne, sannan ka zamo cikin waɗanda ke riskai yinin nan, ranar da rana take huduwa daga mafaɗarta, ranar da Allah ke rufe ƙofar tuba, ranar da babu wani mai imani da ya rage. La taqumu sa'atu illa ala ashararin minan nas. Duniya ba ta tashi sai akan ashararu daga cikin mutane.